Barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na Me ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Yaƙin Isra'ila, Iran da Amurka za mu tattauna a kai. Yau 11 ga watan 10, me ke faruwa a yaƙin Isra'ila da Amurka? Ma'aikatan tsaron Amurka ta Pentagon ta ce kusan sojojin Amurka 140 sun jikkata a cikin kwanaki 10 na farkon yaƙin da Iran. Jami'an Amurka sun shaidawa CBS News cewa Iran na iya shirya sanya nakiyoyin ruwa, wato naval mines, a cikin mashigar ruwan ta Strait of Hormuz, wacce hanya ce mai muhimmanci da jiragen da ke ɗauka da man fetur na duniya ke bi. Daga baya Pentagon ta ce Amurka ta lalata kwale-kwalen Iran guda 11 da ake zargin suna shimfiɗa nakiyoyi a kusa da wannan mashigar ruwan. Iran na ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen Larabawan Gulf masu samar da man fetur, abin da ke nuna ƙin amincewa daga maganar Shugaba Donald Trump cewa yaƙin zai iya ƙarewa nan ba da jimawa ba. Ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce ranar Talata ita ce rana mafi tsanani ta hare-haren da aka kai kan Iran, amma ya ƙara da cewa manufofin yaƙin Amurka na samun nasara cikin tsauri. Ya ce ƙarfin Iran na harba makamai masu linzami ya ragu daga kusan kashi 90 tun bayan fara yaƙin. An ga hayaƙi yana tashi daga wata fashewa kusa da sansanonin sojojin sama na Ali Al-Salem a Algeria a Kuwait yayin rikicin Isra'ila da Iran. An ruwaito cewa sabon jagoran Iran, wato Mojtaba Khamenei, yana cikin ƙoshin lafiya, duk da rahotannin cewa ya ji rauni a lokacin yaƙin da Isra'ila da Amurka ke aikatawa. Wannan bayani ya fito daga ɗan shugaban ƙasar Iran, wato Yusuf Pezeshkian, wanda kuma mai ba gwamnati shawara ne. Ya ce, "Na ji labarin cewa Mr. Mojtaba Khamenei ya ji rauni. Na tambayi wasu abokai da ke da alaƙa da shi, suka ce alhamdulillah yana cikin ƙoshin lafiya." Gidan talabijin na gwamnati ya kira Khamenei jarumin yaƙin Ramadan da ya ji rauni, amma bai bayyana irin raunin ba. An harba wani abu mai fashewa wanda ya bugi wani jirgin dakon kaya Strait of Hormuz, lamarin da ya sa jirgin ya kama da wuta yayin da ma'aikatan jirgin ke ƙoƙarin tserewa. Cibiyar kula da harkokin jiragen ruwa ta Birtaniya ta ce an kai hari ne a arewacin Oman, kuma ma'aikatan jirgin suna barin jirgin. Iran ba ta ce ita ce kaɗai ke kai harin ba, amma a kwanakin baya tana kai hare-hare kan jiragen ruwa a wannan mashigar da ke da muhimmanci ga kasuwar man fetur na gas na duniya. Babban shugaban 'yan sandan Iran Hamid Reza Radan ya gargaɗi cewa duk wanda zai iya zanga-zanga yana goyon bayan maƙiyan ƙasar nan. Ya ce, "Duk wanda ya fito yana bin buƙatar maƙiya, ba za mu ɗauke shi a matsayin mai zanga-zanga ba, za mu ɗauke shi ne a matsayin maƙiyi." Ya kuma ce dukkan jami'an tsaro suna cikin shiri da ya sa a kan maɓallan bindiga domin kare juye-juyen halin ƙasar Iran. Iran ta ce ta harba makami masu linzami biyu kan wani sansanonin sojojin Amurka a Kuwait. An ji sautin gargaɗi a Bahrain bayan an gano harin da Iran ta kai zuwa wurin. UAE ma ta ce ta fara harba makamai domin kare kanta daga hare-haren Iran. Iran ta kuma harba sabbin makamai masu linzami zuwa Isra'ila da safiyar Laraba. Sojojin Amurka sun lalata kwale-kwalen Iran guda 11 da ake zargin suna shimfiɗa nakiyoyin ruwa a kusa da Strait of Hormuz, a cewar rundunar CENTCOM. Saudiyya ta kakkaɓo makamai masu linzami. Ma'aikatar tsaron Saudi Arabia ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami shida na Iran da ta harba zuwa sansanin sojojin sama na Prince Sultan Air Base. Farashin ɗanyen man fetur ya ragu kaɗan, amma farashin man fetur gasoline yana ci gaba da tashi saboda rikicin. Masana sun ce muddin akwai haɗari a Strait of Hormuz, farashin mai zai iya ci gaba da kasancewa mai tsada. Kimanin kashi na 20 na man fetur na duniya yana wucewa ta wannan mashigar ruwan ne. Amurka ta kashe biliyoyin daloli a farkon yaƙinta. Jami'an Amurka sun ce kuɗin makaman da Amurka ta yi amfani da su a cikin kwanaki 2 na farko na yaƙin sun kai dala biliyan 5.5. An ba Majalisar Dokokin Amurka wannan rahoto a wannan makon, yayin da yaƙin ya shiga rana ta 11. Ƙasashen Turai na ƙara tsaro a yankin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ziyarci tsibirin Cyprus domin tattaunawa batun tsaro bayan wani hari na jirgin drone na Iran ya kai hari ga sansanonin sojojin Birtaniya a tsibirin. Ƙasashen Turai da dama sun bayyana cewa duk wani hari kan Cyprus kamar hari ne kan dukkan Turai. Saboda haka an yanke shawarar a tura ƙarin jiragen ruwan yaƙi da makaman kare sararin samaniya zuwa yankin Bahar Rum domin kare tsibirin. Amurka na iya amfani da ajiyar man fetur na gaggawa. Farashin man fetur a Amurka ya ƙaru sosai tun bayan fara yaƙin.
Masana sun ce gwamnatin na iya amfani da Strategic Petroleum Reserve, wato ajiyar man fetur na gaggawa, domin rage farashin mai. Amma masana sun ce wannan ba zai iya maye gurbin duk man da aka rasa daga mashigar Strait of Hormuz ba. Ukraine ta aika ƙungiyoyin taimako. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa za ta tura ƙungiyoyin ƙwararru uku domin taimakawa ƙasashen da Iran ke kaiwa hari. Ƙungiyoyin da za su je Qatar, UAE, Saudi Arabia. Iran ta ce ta kai hare-hare a Isra'ila. Sojojin Iran sun ce sun kai hari ga wani cibiyar soji a Haifa, wani cibiyar karɓar bayanan tauraron ɗan adam wato satellite intelligence. Iran ta ce wannan wurin yana da muhimmanci wajen samar da makamai ga Isra'ila. Rasha ta ce tana son a rage rikicin. Ministan harkokin wajen Rasha wato Sergei Lavrov ya tattauna ta waya da takwaransa na Iran Abbas Araghchi. Rasha ta sake jaddada cewa tana son a rage rikicin cikin gaggawa. Netherlands ta kwashe ma'aikatan jakadancinta daga Iran. Ƙasar Netherlands ta kwashe ma'aikatan jakadancinta daga Iran zuwa Azerbaijan saboda ƙaruwar haɗarin tsaro. Gwamnatin ta ce za ta duba halin da ake ciki kafin ta yanke shawara ko za a buɗe jakadancinta a Tehran. Iran na neman sabbin hanyoyin fitar da mai. Saboda rikicin ya hana zirga-zirgar jiragen ruwa a Strait of Hormuz, ƙasar Iraki na neman sabbin hanyoyin fitar da man fetur. Iraq na fitar da fiye da ganga miliyan 3.5 na man fetur a rana, kuma man fetur na kawo kusan kashi 90 na kuɗaɗen shiga na ƙasar. Iran ta kama mutane 30 da ake zargi da leƙen asiri. Ma'aikatar leƙen asirin Iran ta ce ta kama mutane 30 da ake zargi da yin leƙen asiri, aiki ga Amurka da Isra'ila, taimakawa ƙungiyoyin da Iran ta kira 'yan ta'adda. Iran ta ce wani ɗan wata ƙasa da ke aiki ga wasu ƙasashen Gulf an kama shi yana tattara bayanan sojoji da tsaro. Iran kan yanke hukuncin kisa ga waɗanda aka samu da laifin aikata irin waɗannan laifuffukan haka. Amurka ta biya jiragen mai ta hanyar Strait of Hormuz tukuna. Amurka ba ta biya jiragen mai ta hanyar Strait of Hormuz ba tukuna. Duk da cewa tsare-tsaren da aka yi, Sakataren White House wato Karoline Leavitt ta ce sojojin ruwa na Amurka suna shirye su yi hakan idan hakan ta buƙata. Trump ya ce idan Iran ta sanya nakiyoyi a mashigar ruwan kuma ba a cire su ba, zai fuskanci sakamakon soji mai tsanani. Iran na amfani da kwale-kwale ƙanana don shimfiɗa nakiyoyi, kuma ana hasashen suna da kimanin nakiyoyi 2,000 zuwa 6,000 da aka samar daga Iran, China ko kuma Rasha. White House ta ce ƙasashen Gulf na cewa nakiyoyi masu tarwatsa makamai sun yi ƙaranci, suna zaɓar wanne za su tarwatsa da wanne. Rashin tsaro a Gulf ya samu zanga-zanga a Iran da hare-haren man fetur da suka ci gaba da zama matsala ga ƙasashen yankin. Ƙasashen Turai sun ci gaba da tattauna muhimmancin 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa a Hormuz, musamman Birtaniya da Jamus da Italiya. Shugaba Trump ya yi barazana cewa Amurka za ta kai hari sau 20 fiye da yadda aka kai yanzu idan aka hana zirga-zirgar man fetur. Sojojin Isra'ila sun ce Hezbollah na ɓoye makamai a birnin Beirut wanda ke adawa da makami masu linzami da drones. Iran ta ce ta samu nasara a yaƙin da Amurka da Isra'ila tare da kimanin kashi 90 na nasarar harbe-harben makami da drones. Sojojin Amurka sun harba makamai fiye da 5,000 a Iran tun farkon yaƙin, kuma sun rage harbe-harben makamin Iran da suka kai Isra'ila da ƙasashen Gulf da kashi 90.